Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Salim yake cewa, Abba, ka san babu balansi waje, so na ce ya dinga zuwa wajen masu bawa dabbobi abinci, ya dinga taya su, Salim ya faɗa gaban shi na faɗuwa. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A duk gidan gona babu wanda za ka iya bashi like wajen keeping record ko kuma managing ɗin wasu abubuwa da ke wajen, amma sai ka bashi wannan aikin? Na ga yaron kamar yana da ilimi, ya faɗa jikin shi ya yi sanyi amma yana magana da gaske. Abba, duk wayannan da ka ambata da akwai masu yin sa, kuma wannan ɓangaren na buƙatar wanda aka sani aka yarda da shi. Abba, shi fa stranger ne fa. Idan ya gama sanin komai namu ya cuce mu fa, ni dai ina jin bai kamata mu yarda da shi har haka ba. Idan muka bari memorinsa ya dawo sai a bashi aikin da ya dace da shi. Salim ya faɗa a hankali. Alhaji ya gamsu da maganar shi don da gaske shi ɗin wanda ba a yarda da shi ba ne tunda ba a san asalinsa ba. Kuma yarda da mutane irin haka yana kawo matsala. Haka ne, amma ai yana tare da mu ne. Shi ma kamar family ne a yanzu. In zai kai shekara 10 bai tuno ko shi waye ba, zai zauna ne tare da mu. So ni ban ga abin da za a yi ta zamtowa ana treating ɗin shi anyhow ba, saboda shi baƙo ne ba a san daga inda yake ba. Ya kamata ka tuna ɗan wani ne kamar yadda kai ma kake ɗana. Idan da kai ne hakan ya faru da kai, idan na ji labarin abin da ya faru da kai daga baya ba zan ji daɗi ba. Ya kamata mu kasance nice to him, Alhaji ya faɗa cikin sanyinsa. Yes Abba, dama shi ma ya ji daɗin wajen, ya ce babu wani wahala. Ya ce a aikin yana da sauƙi, Salim ya faɗa. Ok, to shikenan, tunda shi har ya zaɓi haka, Alhaji ya faɗa. Abba, sai dai ya tambayi nawa ne albashin da za a riƙa bashi, na san sauran 15K ake ba su, masu kwana kuma 30K, so ban sani ba ko shi ma nawa zaka bashi tunda nashi ba kwana yake ba, ko zaka rage ni tunda duk wani ɗawainiya tashi a kanka yake. Salim ya faɗa don jin abin daɗin shi zai dinga bashi saboda ba shi ke ba su albashi ba. Duk ƙarshen wata za su je ofis ɗinsu su amshi kuɗi, bai damu da harkar su ba, amma na Mudassir ya tsare mishi ido don ba don komai ba, sai don ya san samun shi zai iya zama matsala a tare da shi. Ko kaɗan bai son ya san abin da zai sa shi farin ciki. Shi kanshi yana mamakin yadda ya tsane shi, bai taɓa jin yana jin haushin mutum kamar yadda yake jin haushin Mudassir ba. Haka nan duk wani kulawa da soyayya yake ji gaba ɗaya sun tafi. Ni kam na ce ba shi da rabon ci gaba da shi ne maybe, in ji marubuciya. Ai shi na gida ne, zan iya bashi abin da ya fi haka, Alhaji ya faɗa wa Salim. Sam Salim bai ji daɗin hakan ba daga ƙarshe. Amma kai ne abincin shi, kai ne suturar shi. Bai kamata ka bashi kuɗi kamar yadda kake ba wa kowa ba. Sannan kana son kuma ka ƙara mishi wai kuɗi akan yadda kake ba wa mutane, ya faɗa cikin kishi da baƙin ciki. Bai ƙarasa ba Alhaji ya ce, kai fa ina baka kuɗi da yawa, abincinka yana kaina, suturar ka ma a kaina yake. Kai ina baka komai amma ina baka albashi fiye da yadda nake ba wa kowa. Ga maganar aure ka ɗauko, na san ni za ka hayewa, Alhaji ya faɗa mishi. Ai Abba, ni ɗanka ne, shi kuma ai ba ɗanka ba ne ba. Amma shi ma haihuwar shi aka yi, kamar yadda kake ɗa a wajena, shi ma haka yake ɗa a wajen wani. So ka kula, ya faɗa mishi. Shi dai Salam bai ji daɗi ba amma sai cewa bai sake cewa komai ba ya fice. Yake tunanin shi saboda me to ya tsane shi, wai ba dan Hajjo ba ne ba. In na aure ta ai shi kenan, ya faɗa wa kanshi yana tafiya zuwa ɓangaren sa. Mudassir da Hajjo suna tafiya duk jikinsa ya yi sanyi da Hajjo take faɗa mishi Hajiya ta ce mata ba shi da asali. Dan Allah da gaske ne? Ta tambaye shi cikin sanyin murya yayin da suke tafiya a hankali. Shiru Mudassir yayi dan Allah na gani ko kaɗan bai son ya dame ta da wannan dark side na rayuwarsa. Wai yana son ya dinga murmushi. Wallahi in na ji wannan maganar rashin asalin komai nawa baya min daɗi. Dan Allah ka koma gidanku, kaga sai ka dinga zuwa gidanmu bayan na taso daga aiki. Ba son a ce maka baka da asali, ta faɗa mishi. Cikin sanyin murya tana kallon yadda face ɗin shi ya sauya. Hajjona, bana son in saka ki cikin damuwa ga baki ɗaya. Na san kina cikin damuwa da yawa, bana son na ƙara miki damuwa again. Ya faɗa mata kamar zai yi kuka, da sauri ta ce, a'a wallahi, ni ba zan dinga shiga damuwa ba.
Kawai abin da zai sa ni in shiga damuwa shine in za mu rabu, amma komai game da kai ba zai saka ni a damuwa ba, Hajjo ta faɗa mishi cikin ƙarfin gwiwa. Hajjo, ina son ki, kina da ƙarfin zuciya. Fuskar ki na 'yar ƙaramar yarinya amma brain ɗinki ya fi na wasu manyan aiki, ya faɗa cikin jin daɗi. Hajjo da bata gane maganar shi na ƙarshe ba, murmushi ta saki ta ce, "Meye brain?" Ta tambaye shi. Ina nufin ƙwaƙwalwa, brain kenan, Mudassir ya faɗa yana murmushi kafin ya faɗa. Ya sake faɗa mata, yana nufin ƙwaƙwalwa, ya faɗa mata. Na ji, ni dai ka faɗa min, ina ne 'yan gidanku? Ta sake tambayar shi don ta lura bai son faɗa mata gaskiya. Kuma ni gaskiya za ka faɗa min, ta ƙara faɗa. Hajjo na, wallahi ban san kowa nawa ba, ya amsa mata. Jiwa ta yi ta kalle shi ta ce, "Ni ban gane ba," ta amsa mishi. Hajjo, tsinto ni suka yi bayan wasu sun so su kashe ni, yanzu hakan ban san sunana ba na gaskiya, ban san wane ne ni ba, ban san kowa komai game da rayuwata ba. Shi yasa suke ce min bani da asali, ya faɗa mata cikin sanyin murya kamar zai yi kuka. Hajjo kallon shi ta dinga yi tana tafiya har ta kusa faɗuwa ƙasa saboda yadda ba ta kallon gabanta. Su waye suke so su kashe ka? Ta tambaye shi cikin yarinta. Dan ba shi ne ya kamata abin da ya kamata ta tambaye shi ba. Ni ban sani ba, ban san ko su waye ba, ya amsa mata. Ikon Allah. Yanzu ya za ka tuno gidanku? Ta sake tambayar sa. Dakta ya ce a hankali zan mai da tunanina, kuma har yanzu shiru. Gashi na yi kusan sati 3 zuwa da 4 aka mai da ni gida, amma babu abin da na tuna, ya faɗa mata. Shiru ne ya ɗan biyo baya na ɗan lokaci sannan Hajjo ta ce, Allah ya sa ka maido da hankali ka koma gidanku, rashin asali ba ƙaramin abu ba ne, ta faɗa mishi. Na sani, amma abu guda ɗaya ke tada min hankali sosai Hajjona, ya faɗa mata cikin damuwa. Kallon shi ta yi cikin duhu ta ce, mene ne? Ta tambaye shi. Hajjona, kina ganin in ban tuno ko ni waye ba, za a bani ke a gidanku? Ba za a ce ban da asali ba a hana ni ke, ya faɗa cikin sanyin murya. Shiru Hajjo ta yi na ɗan lokaci kafin ta ce, kar ka damu. Babanmu bai da kuɗin da zai aurar da ni, don haka na san har ka maido da hankalinka ban yi aure ba, ta faɗa mishi cikin tabbatarwa. Kin tabbatar da hakan kuwa? Ko shekara nawa zan yi ban maido hankalina za ki jira ni? Ya tambaye ta. Eh mana, ban da kowa. Kuma da yana son ya min aure da tuntuni ya min, don ina da masu sona, amma sai ya ce bai da kuɗin, wai duk wanda zai aure da sai dai ya yi komai da kanshi, kuma babu wanda zai iya hakan. Mutum ɗaya ne kawai ce zai yi haka kuma Allah bai yarda ba, ta faɗa cikin damuwa. Mudassir ya dawo mata sabo cikin ranta, ta san inda Allah ya kaddara suka haɗu da Mudassir, da yanzu tana gidanta, da ba ta dinga wannan wahalar ba. Waye kenan? Mudassir ya faɗa cikin damuwa da kuma kishi. Ƙila mutumin zai iya dawowa ya amshe ta gare shi. Wani ɗan uwana ne, kakanmu ɗaya da shi, ban san shi a ido ba, amma sai ya ce yana sona. Shi ne ya nuna min ƙauna har ya kai ga duk wata damuwa da nake ciki ya zama tarihi. Ya kai ga babu abin da yake damuna don kalaman shi yana saka ni jin daɗi da farin ciki, ta faɗa cikin rawan murya. Mudassir yanzu kan kishin ya masa yawa, ji yake kamar ya mutu. Yana jin tana irin wannan bayanin wanda ya nuna wannan mutumin da ta je magana da shi a kansa yana da matsayi sosai a zuciyarta, maybe ma fiye da shi. Ya aka yi to, fasawa ya yi ne? Ya tambaye ta don jin ƙarshen labarin don ya samu sauƙi cikin ransa. Ya damu da ni sosai a rayuwa. Da har na sha alwashin duk yadda zake zan aure shi, ko da kuwa ya fi ni muni, ko da kuwa ya fi biri muni. Kullum in ya kira ni sai ya tabbatar min da ya ji na ce na ci abinci, kuma abincin mai kyau da tsada. Bai yarda in ci abinci mara kyau da ba mai da tsada. Sai ya ce, Hajiya Hajjo, ki je ki ci kaza, ki sha madara, ki yi bacci ki huta, zan kira ki anjima. Kar ki saka kanki cikin damuwa, in har na zo na ga baki ƙiba ba, za mu ɓata da ke. Zan kai ki ƙasa kaza, zan kai ki ƙasa kaza, zan kai ki ƙasa kaza. Bata ƙarasa ba Mudassir da kishi ya fara mishi yawa ce, na ji, faɗa min abin da ya faru. Ya faɗa cikin fushi da damuwa da bai da ita kamar haka. Bai tambayar ta kalar abincin da take ci ba. Tana cewa ta huta wani abu ko makamancin haka, sai ji nashi love ɗin da yake nuna mata bai kai na wanda take bashi labari ba, kuma hakan ya sa ya ji kishi sosai. Kawai da yake Allah bai kaddara ba, ba zan huta ba, kuma Allah bai kaddara auren mu ba, kuma haɗuwar ma bata yiwu ba sai ya mutu, ta faɗa muryarta na rawa sosai alamun za ta yi kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Mudassir ya faɗa cikin damuwa da kuma tausayi sosai. Asu maganar ya yi matuƙar bashi mamaki sosai a cikin zuciya. Nan take duk wani kishin da yake ji ya gushe. Ba a kishi da mamaci. Wayyo Allah na, wannan labari ya bani tausayi, amma komai duniya sai Allah ya yarda. Kar ki saka hakan a ranki, kin ji rabin raina? Na san ƙila rabon haɗuwar mu ne yasa hakan, ya faɗa mata cikin rarrashi, yana juyawa ya kalle ta. Wannan yayi duhu amma yana kallon fuskarta sosai, amma sai tana jan majina alamar tana kuka. Da sauri ya saka hannun shi da wanda ba shi da komai ya shafa face ɗinta ya je ta da hawaye. Oh subhanallahi, Hajjo, kuka kike? Sorry please, ki yi haƙuri, na ji.
Ji nake kamar in yi kuka, ya faɗa yana kama hannunta. Hannu Hajjo ta sa ta goge face ɗinta. Tana jin wani zafi a cikin zuciyarsa. Ta san idan bata zub da hawaye ba ta samu sauƙi cikin ranta ba. Komai sabo ya dawo mata, musamman yadda take jin voice ɗin shi, gashi yana mata magana amma a different person. Ki yi haƙuri please, ba na son na sa ki kuka. Ki yi haƙuri kin ji, ya faɗa yana matsa hannunta da ke cikin nashi yayin da suke tafiya a hankali. Ba laifinka ba ne, Hajjo ta faɗa mishi cikin rawar murya da yake nuna tana kuka. Dan kallon bayan shi yayi da gaban shi ya ga babu kowa, sai ya saurin komawa gabanta gami da hugging ɗinta yana danna mata kanta kan chest ɗin shi yayin da ya kissing goshinta na sakan 2 yana cewa, insha Allahu zan fi miki shi. Ban da kuɗi da zan yi miki alƙawarin zuwa ƙasashe daban-daban. Ban da kuɗin da zan ce ki ci kayan daɗi, amma Hajjo ina son ki. Ƙila na fi son ki kan shi, ina jin ki cikin jinin jikina. Shi yasa na ke tambayar ko kin san ni tuntuni, don kamar kina cikin tsohuwar rayuwata. Ya faɗa mata cikin rarrashi yana rungume da ita. Amma yana kalle-kalle saboda kar a gansu haka. Da kai Hajjo ta yi Daga kai Hajjo ta yi zame kanta daga gare shi ta ce, duk sanda ka yi magana sai na tuna da shi, irin muryar ku ɗaya. Murmushi Mudassir ya saki ya ce, son shi ne ya dawo kaina, shi yasa kike jin hakan, ya faɗa mata yana riƙe hannunta suna tafiya a hankali. Shiru Hajjo ta yi ba tare da ta sake bi ta kan maganar ba. But kina da waya ne, ta ina kuke magana, ya tambaye ta. Ta wayar Ammi, ya ce zai kawo min waya, ya saya wa inna waya, ta faɗa mishi. Shiru Mudassir ya yi na ɗan lokaci kafin ya ce, wai ana iya samun masu siyan waya a unguwar ko a daren nan, ya tambaye ta. Kallon shi ta turo baki kafin ta ce, me za ka yi da sai da waya kuma bayan Akram ta baka kuɗi masu yawa, ta faɗa mishi cikin kishi. Dariya ya kafin ya ce, ai ina da waya ne kawai amma babu wadda nake kira, don haka please inda akwai mai sayan wayar a unguwarku mu je in saya in sayar sai in yi amfani da kuɗin, ya faɗa mata. Za a samu, ya sake tambayar ta. Mu je gida sai mu je Hanne in tambaye ta, don ni ban san inda ake sai da waya ba. Ko za a samu, ta faɗa mishi. Haka suka ci gaba da hira har suka isa unguwar da su Hajjo take. As usual gidan ta shiga ta ba su abinci wanda yau bai da yawa, yayi ta faɗa tana cewa yau sai dai kar kowa ya ci. In ma dan ni kika kawo kaɗan. Mudassir da ke tsaye ƙofar gida kai ya girgiza yana tunanin wasu irin mace ce wannan da take magana kamar tana magana da sa'arta. Bayan kamar minti 2 ta fito kamar babu abin da ya faru. Abin da ya ƙara ji yana son ta shine da wuya ka ga damuwa a fuskarta. Yana mamaki ta aka take iya ɓoye damuwarta. Yana daga waje inda yake jiranta ta fito normal suka isa gidan Hanne. Ya haɗu da Hanno don kusan sau biyu suna zuwa gidan tare da a dare ne yana iya gane ta. Gaisawa suka yi tara kasuwar ɗan ƙaramin shago inda ake sayar da waya da gyarawa. Mudassir raina wajen yayi, amma sai mutumin ya bashi mamaki ya siyi wayar a 15K. Bayan Mudassir ya faɗa mishi yana da kwali da caja, ƙananan waya Mudassir ya gani a wajen ya tambayi kuɗin su. Aka faɗa mishi 2,500 sai sama da haka. Ɗauka yayi yana kallon wayar yana tunani. Za a samu irin su guda uku? Ya tambayi mai sai da wayar. Ɗauka yayi guda ya miƙa wa Mudassir, mai tsadan cikin su ita ce 3,500. Ya kalkulanta ya siya wa Hajjo da kuma ƙawarta guda biyu 8,500. Yana da ɗan sauran kuɗi da zai yi transfer da shi kafin ya samu first salary ɗin shi. Haka ya sanya musu duk dai kallon juna suke daga Hajjo sai Hanne. Bayan ya ce a bashi guda ukun, sai dai still sai da ya sayi ta gaba ɗaya ya siyo wa Hajjo layin wanda ta saka cikin nata sannan ya miƙa musu. Bayan sun fita ya ce, ki ɗauki ɗaya ki ba ƙawarki ɗaya, ya faɗa yana miƙa mata ɗaya da wayoyin da ke ciki bayan ya ɗauki wadda ya siya wa kansa 3,500.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.